Wane malami ne ya sai halartar maka da harkar fim da waƙa? Da wani hujja, da wace aya ta Qur'ani?
Na rantse da girman Allah, 'yan arewa tura mutum suke rami su baro shi.
Kotu a jihar Kano ta yi umarnin a lalubo duk inda wannan matashiya 'yar guda ɗaya take, a lalubo ta a kai ta gaban kotu. Inda kuma a hannu guda hukumar tace fina-finai da ɗabi a jihar Kano ta magantu akan batun shirin aure tsakanin Ashiru Idris Mai Wushirya da wannan matashiya.
Yan uwa, ga saƙo zan tura a gurguje gurin waɗanda suka yi ko suke yin challenge ɗinmu na Abba Kabir Bichi, ma'ana memban Bichi. Da yawa wasu kamar ba su fahimci me muka abin nan ba. Da Allah ku yi haƙuri, ku daina turawa wani ko wanda yake da ruwa da tsaki da challenge ɗin.
Wane malami ne ya sai halartar maka da harkar fim da waƙa? Da wani hujja, da wace aya ta Qur'ani? Kawai kuna yaudarin kanku. 'Yan siyasa suna siyasa suna neman kuɗi.
To.
Dan mai harkan sai da waya, masu gyaran waya, masu sai da kes ɗin waya suna yi da neman kuɗi. Masu zuwa kasuwa su buɗe shago suna yi da neman kuɗi. Ku sai ku zo ku ce kuna gyaran tarbiyya a ina?
Ba gyaran tarbiyya ba ne.
To ina wani maganin gyaran tarbiyya?
To ka bi sahun malamai.
Kai da kake uba da mata ba ku isa ku ba wa 'ya'yanku tarbiyya ba, sai mai rawa wanda ke waƙa da rawa shi zai ba
Ina son Kano, amma Kano ba za ta zauna a gurina ba.
magana ce ta
Eh, ina ƙaunar Kano, ba inda nake so irin Kano a duniya, amma Kano ba za ta zauna a gurina ba. Mai Wushirya ma yanzu yana hannu. Wai an ce ya yi wa 'yar wada kiss a Kano. Entertainment ne, sana'a ce wanda kawai entertainment ne. Entertainment yana nufin harkar nishaɗantarwa, wala waƙa wala. Yanzu Mai Wushirya yana hannu ma. Maganar Soja Boy, Soja Boy ya faɗi gaskiya, wallahi Soja Boy ya faɗi gaskiya. Kano, in kana Kano sai dai in baka trending wallahi. Amma in dai trending kake kuma ka samu ɗaukaka kuma an san ka, to sai an ta kama ka a Kano yadda ka san ana kama zabo. To saboda haka ko ni na ba wa irin Mai Wushirya ka koma Kaduna. Kano yau a ce EFCC kwan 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 kwan, EFCC suna neman ka. Gobe a ce 'yan sandan Babbai suna neman ka, ana accusing ɗinka akan kaza, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, gata a ce 'yan hukumar ta fina-finai, citta a ce Hisba. Ah, mun gama karatu dukan mu, babu wanda ya ba mu sana'a, mu muka samo wa kanmu sana'a, amma kuma mun zo mun samu ɗaukaka daga mun fara trending ya gaji. Mai Wushirya ya yi wa guntuwa kisa wannan yar wada. Wannan yar wada almajira ce da wannan content ɗin da Mai Wushirya yake ba wai wani aure bane, ba wani aure, amma ya saman mata abin yi. Yarinyar nan da yake wannan abin da ya ko ce matan nan, ₦200 wahala take mata, abin da za ta sha koko wahala yake mata. Mai Wushirya ya same ta yake wannan content ɗin da ita, bai taimake ta ba. Shi ma Mai Wushiryan tun da account ɗin shi ya tsaya, ya daina tafiya viral, an daina ganin Mai Wushirya, Mai Wushirya ya ɓace ga baki ɗaya. So an zo an daina bashi ɗan tallan da ake bashi 200,000, 300,000, an daina bashi. Ya zo ya samu wannan content ɗin ya ci gaba, yadda ake bashi talla ya dawo, an ci gaba. To yanzu kuma ya ce ya kama Mai Wushirya. Kano kana wanda I love you so much.
Na rantse da girman Allah, 'yan arewa tura mutum suke rami su baro shi. Yayin da kuma ka je ka biye musu.
Kotu a jihar Kano ta yi umarnin a lalubo duk inda wannan matashiya 'yar guda ɗaya take, a lalubo ta a kai ta gaban kotu. Inda kuma a hannu guda hukumar tace fina-finai da ɗabi a jihar Kano ta magantu akan batun shirin aure tsakanin Ashiru Idris Mai Wushirya da wannan matashiya. Kuma duka wannan ya biyo bayan hangen Idris da aka yi da matashiyar a mabambantan fayafayen bidiyo a kafafen sada zumunta. A zaman da kotun mai lamba 7 ta majistiri ta gudanar a wannan rana ta ranar Litinin 6 ga watan 10 na shekarar 2025, mai shari'a ta wannan kotun Halima Wali ta aike da Ashiru Idris Mai Wushirya zuwa gidan ajiya da gyaran hali bayan da aka karanto masa laifin da ake zarginsa da aikatawa na cewar yana yaɗa hotuna da bidiyo na batsala a mabambantan kafafen sada zumunta, wanda a nan take Ashiru Idris Mai Wushirya ya amsa laifinsa, kuma kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali.
Har na tsawon sati 2 da za a koma kotun domin ci gaba da sauraron shari'ar ranar 20 ga wannan watan na 10 da ake ciki. Nan take kuma mai shari'a ta ƙara da umarnin a lalubo 'yar guda ɗaya, wato wannan matashiyar wada, domin dai a gurfanar da ita a gaban kotun. Duba da cewar tare suke gudanar da wannan shagali na mabambantan fayafayen bidiyo. Bayan fitowa daga kotun ne kuma manema labarai suke ƙoƙarin ji ta bakin Ashiru Idris Mai Wushirya, sai dai bai ce komai ba. Inda a hannu guda muka tuntuɓi hukumar tace fina-finai da ɗabi'a jihar Kano, wanda ita ce ta gurfanar da shi a gaban kotun, domin ji daga gare ta, wanda ta bayyana jin daɗin ta na wannan mataki da kotun ta ɗauka. Har ma shugaban hukumar, wato Abba Al-Mustapha, ya bayyana addu'arsa na fatan samun aure a tsakanin Idris Mai Wushirya da kuma wannan 'yar guda ɗaya.
Wannan kotu mai albarka ta yi abin da ya dace, kuma muna godiya ga hukumar shari'a da kotutukan da muke amfani da su, sannan kuma da jami'an tsaro yadda suke ba mu haɗin kai. Na sha faɗa cewar lokacin wannan shashancin a Kano ya wuce. Ka yi amfani da kafofin sada zumunta wajen yaɗa barna ko kuma shashanci ko kuma abubuwan batsa, ina ganin lokacin ya wuce a Kano, kuma wannan zai iya zama wa sauran matasan mu izina na ce. Sannan kuma ina ƙara godiya ga ita kanta alƙaliya da ta ce har sai an kawo ita wannan yarinya, sai ta zo gabanta, wanda abokiyar burmin tasa. Wannan abu ne wanda dama hukuma tana nan tana ta bin diddigi na wajen ganin cewar ta kama ta, tunda ta ki amsa gayyata. Alhamdulillah, shi in za a yi aure ai akwai yadda addinin musulunci ya tanadar yadda za a bi daga wannan zuwa wannan zuwa wannan. To kuma wannan abu ba shi muka gani ba, kowa ya gani, ido ba mutu ba aka ce ya san kima, kowa ya ga irin abubuwan da suke aikatawa a bidiyo. In aure ne ya je neme ta mana.
Duka wannan ya biyo bayan kama shi da hukumar ta a ranar Juma'a nan da ta gabata, inda kuma ta gurfanar da shi a gaban kotu a wannan rana ta ranar Litinin. Abin jira dai a gani yanzu shine yadda 'yar guda ɗaya za ta gurfana a gaban kotu, kamar yadda kotun ta yi umarni na alalubo ta a kuma kai ta gaban kotu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Assalamu alaikum. Yan uwa, ga saƙo zan tura a gurguje gurin waɗanda suka yi ko suke yin challenge ɗinmu na Abba Kabir Bichi, ma'ana memban Bichi. Da yawa wasu kamar ba su fahimci me muka abin nan ba. Da Allah ku yi haƙuri, ku daina turawa wani ko wanda yake da ruwa da tsaki da challenge ɗin. Domin ba abin da zai yi illa dai kawai ya gani, kuma in ya gani ya bar shi, zai tashi a baka yi ba. Abin da za ku yi, kamar yadda muka faɗa, Abba Kabir Bichi Challenge shine hashtag ɗinmu. Shi za ku je ku yi tagging, ku yi posting a TikTok ɗinku, ku kuma sa #AbbaKabirBichiChallenge. Wannan shine zai sa a gani, kuma in Allah ya yarda, wanda Allah ya bawa sa'a sai Allah ya bashi. Abu na biyu, maza abin ya bambanta. Mun yi rubutu, mun yi magana, amma dai har yanzu mutane ba su gane ba. Mata su za mu yi amfani ne da views da likes, a ɓangaren mata ne wannan. Sa'annan kuma ku maza, concept da kyan bidiyon ka shine muka ɗauka a matsayin abin da za mu yi amfani da shi wajen cin wannan gasa. Da Allah muna roƙonku da ku je post pages ɗinku na TikTok domin sauƙaƙa mana, ku yi ku sa hashtag ɗin nan kamar yadda muka faɗa, Abba Kabir Bichi Challenge. Muna godiya, Allah ya ba mai rabo sa'a. Assalamu alaikum.